Shugaban ƙungiyar Ƙadiriya Sheikh Habibullahi Nasiru Kabara ya gayyaci ɗaukacin al'ummar musulmai zuwa ga taron Quran Festival domin nuna fasahar Alƙur'ani a birnin tarayya Abuja.
Gayyatar 'yan uwa musulmi a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasarmu Najeriya domin halartar gagarumin taro wanda za mu yi shi a birnin Abuja, wanda zai bayyana wani abu daga cikin fasaha ta Alƙur'ani mai tsarki, littafin da Allah ya girmama mu da shi, ya girmama al'ummar musulmi da shi baki ɗaya. Babu shakka wannan taro wani abin alfahari ne, abin godiyar Allah ne gare mu musulmi da Allah ya mana baiwa da ba mu wannan littafi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake masa kirari da cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Abin da yake na wasa ko barna ba ya iya zo masa ta gabansa ko ta bayansa. Saboda haka muna gayyatar da 'yan musulmi mu yi dafifi wajen mu ga cewa mun halarci wannan taro wanda zai kasance ranar 22 ga watan Fabrairu in Allah ya kai mu cikin wannan shekara ta 2025. Da fatan Allah ya sa mu taro lafiya mu tashi lafiya.
Ina so na wajja a wata magana ga abin nan ‘yan uwana almajirai da kuma wa'yansu daga cikin ma wa'yanda suke malamai.
Imam Rabi'u Aminu ya aika da saƙo zuwa ga waɗanda suke sukar Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da faɗin baƙaƙen maganganu a kansa akan Quran Festival, tare da yin bayani akan matsayarsa kan wannan biki wanda aka ƙirƙiro.
Ya nemo maka hekta 120 a Magama, amma kuma ya ma gwamnati ca, ya mata mu'amala irin yadda ni da kai muke mata mu'amala na rashin mutunci, kuma ya je ya ce a baku hekta 120 saboda kai ne jakin gidanku. Yanzu masallaci ma da a zo anguwa malam, masallaci ana nema a gina masallaci miliyan 10, sai a yi shekara 10 ba a gina shi ba. Ƙarshe a lalacin ba za mu iya ba ne, tarbiyyar mu ginin ne ba mu da shi, ba mu da kuɗin ba ne. Mutum ɗaya ma a gefen masallacin na da shi, amma tun da mun ƙi mu ɗauki wannan tarbiyyar, ƙarshe wurin wada a zo wanda yake da alaƙa da gwamnati a ce je ka reƙo mana wane, ko ka ce ma wane muna da masallacin ya zo. In aka ci sa'a kuma kafin wata ɗaya biyu an zo an me an gina masallacin, sannan sai ka ce don me isa kuma wannan shugaban yake mu'amala da wani yayi balle walle da shi. Bala Lau ɗin nan ni na sha faɗa ba masumi ba ne, amma ni a wuri na ko yayi kuskure ba dan yi zagin sa ba, saboda a iya wayo na ban ga mutumin da ya hidima ma addini da sunna a Najeriya irin Bala Lau, ban taɓa ganin shi ba. Ban da alaka da shi na sanayya, sai dai wataƙila a social media ya sani. Ban taɓa zuwa ofis ɗinsa ba, bai taɓa ban umra ko aikin aji ba, duk da na san yana yi, kuma ina murna da abin da yake ma 'yan uwa da kyaututtuka da jari da wane ne da kaiwa makaranta, yanda ka san ni ike ma haka nake ji. Mutumin nan kafin ya zo ƙungiyoyin addini masakin matalautan ƙungiyoyi ba su da kima, ba su da daraja. Daga zuwansa da fara jagorancin Izalan Kaduna, yanzu kusan duk ƙungiyoyin addini kowace tana da headquarter a cikin Abuja. Waye sunanta wannan abin? Malam Bala Lau. Ci gaban addini ko ci bayan addini? Kafin ya zo, yawanci abin da ya shafi hanyar isar da saƙonni da hanyar isar da abin da yake da alaƙa da kafafen social media, musulunci bai da wani ƙarfi. Yanzu ko ina Ahlus sunna kashi 70 su suke da social media a Najeriya. Kafafen channels na abin da ke da alaƙa da TV, Sunna TV, Manara TV, African TV, YA TV, Wisal TV, kaza TV, wanda in dai mutum ba shaidan ba ne yana da dama ya wadatu daga mai tashoshin shirme, ya iya kallon tashoshin mene musulunci. Ko ka ki ko ka so, bawan Allah nan ina da kaso mai girma a cikin wannan aikin. Haka ne? Jami'a, babu wata ƙungiya kafin ya zo ya fara jagoranci da ta fara tunanin za ta gina jami'a mallakanta. Yanzu aikin da ake a Jigawa na jami'a da yanda ike da girmansa, daga nan ne har sauran ahlu sunna su ma suka fara sai sun mallaki mene jami'o'insu. A ɓangaren ahlu sunna ci gaba ko ci baya? Duk wannan ba wanda ya fito ya ce masa madalla, ba wanda ya ce masa abin da kai jagoranci ne mai kyau. Lokacin da za a zo a rikici tsakanin Nijar da Najeriya, da suka sa rigan alaƙansu da gwamnati domin maslahan al'ummarsu, aka yayyafa ma abin ruwa. Duk wannan ba mai tuna wannan alkhairi. Abubuwan da suke iya tasowa wanda ake so a cutar da musulmai a dokokin ƙasa, wanda kai baka ma san su ba, wanda in an yi an raba ka da kusan addinin ka sai kaɗan, su yi karan su tashi su tsaya saboda alaƙansu da kuma sanin su suke goya wa mutane baya su kawo su gwamnatin cewa kar a yi wannan abun, ba za mu yadda ba. Kai lokacin baka mene baka sani ba. Malam, idan da su tare maka abu biyar, shida, bakwai saboda alaƙansu da gwamnati, wani abun gwamnati da buƙata a wurinsu, haram ɗinsa bai iya bayyana musu ɓalo-ɓalo ba, ko da akwai shubuha a ciki, su aiwatar. Ina ganin ni a wurina sun yi makogari, sun yi makogari. Ba wanda ya sai zama da gwamnati ce 100% zai fita daga kurakurai ko makaruhai ko wani ƙaramin aramun, babu shi a duniya. Amma ana duba maslahan zaman shi ya fi alkhairi ko kuma rashin maslahan zaman shi ya fi alheri. Su ɗan Bello da irinsu suna da gaskiyansu, suna da ƙaryansu, suna da kuma manufofinsu irin nasu, wanda duk lalacewa zaluncin gwamnatin da ake na yanzu, mu a irin arsashen mu gwanda su ɗin da irin su manufofin 'yan Bello da ake so a kawo gwamnatin da ba ta da alaƙa da addini. In an kawo maka gwamnati a tunaninka ta area boys, me kake tunani?
Lokacin da aka yi EndSARS, da za ku lura da wani abu da kyau, da lokacin da aka yi zanga-zangan menene, End Bad Government ko suwaye ake nunawa ana so su zamanta shugabannin ƙasar Najeriya? An nuna maka wani mutum guda ɗaya wanda yake da alaƙa da addinin Allah? Yara ne, area boys, waɗanda ba su da alaƙa addini ko na kusa ko me ko na nesa. Ba mun ce muna son irin wannan mulkin ba ne, amma shi ya fi mana sauƙi a bakin a ɗauko waɗanda babu ruwansu kuma mene da addini su zo su gina Najeriya. 'Yan jakadan luwaɗi, waɗanda suke jakadun auren jinsi, waɗanda suke jakadu ne na yaƙan addini da yaƙan al'adu da sauransu, ko da su gina maka duniya sun rushe maka lahira, me riban ka ciki? Saboda haka ina kira ga al'umma akan cewa don Allah harshen ku ya fi faɗin gaskiya, kuma ya dinga bibiyan alkhairin mutum sama da kurakurai da zamewan malami ko kuma shugaban yayi. Ku yabi bayin Allah nan akan abin da suka yi, ko da ku iya sukan su akan abin da suka yi na kuskure. A kusan ƙarshe, wannan ƙadiyya kowa da irin tunaninsa. Kai da kake ce da a yi taro, ni ban ce taron na aiko kare ba ruwana da shi, yadda ka ji shi ni ba ka na ji shi. Abin da nake so na yi magana shine cece ku ce da cin mutuncin kawai akan sa nake magana ne. Mai hukuncin sa wannan babu ruwana, ya dace bai dace babu ruwana, amma ina magana akan shaksiyan waɗansu cikin jagororinmu na Ahlus Sunna da ake musu ujumi da rashin mutunci da rashin ba da uzuri da rashin yi musu nasiha cikin lallama da faɗin kalmomi waɗanda cikinsu akwai cin mutunci. Ni akan wannan kawai nake magana cewa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Waɗannan mutanen abin da suka kare maka yana da yawa wallahi. In aka faɗa maka abin nan ƙungiyan ƙoli na addinin Musulunci da wata ƙungiya MURIC da take arewa a kudancin Najeriya ta Yarabawa, wa'annan ƙungiyan guda biyu in ka san me suke maka kana kwance a gida da suke kare ma musulunci da musulman Najeriya, da ba za ka kana zagin wayannan mutanen ba. Kafin ga kuskuren su ɗaya sun yi daidai a kanka kuma talakan da musulmin ya kai tara wallahi, amma ba dole sun zo suna faɗa maka ba. In ta gwamnati ne ba dan irin su ba, in dan irin sautin talakawa ne ba abin da dame su wallahi, ba abin da dame su. Sun fi jin tsoron su sama da yadda suke tsoron ka kai talaka dan kana magana. Inda sautin talaka suke tsoro, ai da zanga-zanga na yasa sun canza wani abu. Da talakawan Najeriya suka yi ca gaba ɗaya na arewa, me ya canza? Me ya canzu? So da sautin na su wane ne? Iya na talakawa ne. Amma da manyan sun shiga cikin abun, abun ba zai yi ba. Yanzu da aka zo maganan revival na me na wannan VAT, da manya suka shiga abin yayi. Ku gane wani abu a dunkule. Wancan talaka ne yayi faɗan kar a yi mene maganan zanga-zangan a kawo ƙarshen gwamnati, aka kama talakan, aka ci ƙaniyansa, aka kulle su, aka musu duka, kuma ba a gyara komai ba. Yanzu kuma wannan da izo da a yi da gwamnoni da manyan malaman da sarakunan da suka ce kai ba su yadda ba, talaka kuma shi ma dai ya nuna bai yadda ba, amma kuna ganin dan talaka aka yi. Da aka zo ƙarshe su aka kira Abuja, aka ɗan caccanza abin, suka yi san aka yadda, gwamnoni ne an kula ka. To haka yake a sha'anin mulki. Kai da kake iko jinka ake da kai da karen gidanka duk ɗaya ne. Wa'annan su Balalau ɗin da irinsu da irinsu da kake zagi su ne wanda in sun yi maganan gwamnati take mene take iya saurara. Kai a addinancen ka yanzu in ka nemi a zubar masa da kima, malaman kowa ma jagora su da irin Baucin, Shek da irin Baucin, su Balalau ɗin, su Malam Sanin, eh ba sa kurakurai ba, a bar ganin kiman su, mun bai mai da su ba. To baka da abin da ya rage tsakaninka da gwamnati daga yanzu, kawai cin ubanka da ta yi kai tsaye kawai, ba wani wasu da ya haɗa su kuma yanzu. So da ka dinga kallon abin da suke tare maka. Wallahi wa'annan mutanen da na faɗa su ukun nan su yi magana da sunan kar a ba musulmai kaza, ba su yadda ba, gwamnati ta tafi jin tsoro da saurara sama da duk talakan arewa su yi magana. So da jagoranci ba gariya ba ne, amma mu da kanmu muna so wa'in yara a ce na su rushe mana cewa ba mu da shugabanci, wa'annan mutanen kawai a'a da a ba su kuɗi, ha da a ba su kuɗi, dama yau aka fara ba su kuɗi kana ina? In da a ba su sai an faɗa wanda ake ba su asalin faɗa maka ake. In dai kuɗin da kake tunani ne da a ba su sai an faɗa maka. Ai wannan talaka ne irin ka, almajiran da su ba sa samu su ne ake so a mene a ba su, amma shugaban da a ba su kuɗi sai an faɗa maka.
Ai wani shugaban duk rana ma ya ji alert, sai dai da ka je ka tare internet kawai. Wallahi duk rana ya ji alert, sai dai ka yi ƙoƙari ka tare, ka samu internet ɗinsa da service ɗinsa ka tare. Amma nasu da ake ba su, baka isa ka san ranan ba, baka isa ka ji ba, ba urimin ka ba ne, kai kaɗan. Wannan na almajirai ne ƙanana da ake so a ba su. Ni ko ban ga dalilin da siyasa ce, ko da sunan siyasa ko ba da sunan siyasa ba, ko da sunan jami'in gwamnati ne yayi, babu wanda bai. Gwamnonin jihohin mu duk suna yi. Babu gwamnan da ran da ya bushi iska ya ga yana so ya ci zaɓe ba zai kira malamai ba, kuma ana yi, ya kira 'yan Shi'a, ya kira Kiristoci, ya kira 'yan Izala duka, ya kira 'yan ɗariƙa duka, kuma a ba su mene? Kuɗaɗe. Ba ka yi magana ba sai yau. Ai tun da aka ba demokradiyya kake a Najeriya, wannan sabo ne kawai dai. Shi wannan yayi me? Yayi yawa ne, nomban mutane suka yi yawa. To ai kowa da irin siyasansa, wataƙila fi su iya siyasa ne. Me a ciki? Yau aka fara? Ƙungiyar Izala ta yi wa'azi kwanan nan a Bauchi, wa ba ta kuɗin wa'azi? Gwamnati. Ƙadiriya sun yi nasu wancan satin, wa ba su kuɗin? Gwamnati. Tijjaniya in dasi nasu, wake ba su kuɗin dasi bi kukuwa? Gwamnati. Kai da kake bin su kake ce waɗannan malaman ba ruwanku da su, nan ba aka kawo katin naira ɗari ɗari, waye saya? Ku faɗa mu waye saya? Da Allah ku bar wannan magana da Allah. In za mu yi magana na adalci, ba mu da tarbiyyar da zaka ce ƙungiyoyin mu su riƙe kansu da kansu. Mota ba aka saya a garin nan da ɗaukan gawa, gawan sanata ne, waye saya? A ku ansa da kanku. Sannan kun zo kuma malamin kun ce malam karɓa kanka a gidan sanata, ko motan gawan kun shi saya muku. Makarantunmu da yawa su suke ginawa. Yau ɗin nan wani mutum ya rasu a Bauchi, malami ne na zaure, jiyawar aka yi rasu. Yana daga cikin malaman da aka fi amfana da su ahlu suna na zaure. Na je na gama ta'aziyya bayan azahar yau na dawo, na haɗu da wani malami da mudu 2 na garin masara, ya ce zai kai wa matansa guda uku ba abin da za su ci. Duk anguwan suna amfana da shi, amma ba wanda ya tuna buhu ɗaya ya ɗauko ya bashi. Sannan da a zo a samu wani ya masa kyauta da gwamnati ta miliyan 1, 2 ko ya gina mar gida, ya ce wannan ba malamin Allah ba ne. Kai mugun talaka, kai wani irin munafiki ne. Wa billahi allazi mudu 2 na garin masara, matansa uku, 'ya'yansa shida. Kuma aka ce kafin ka samu malami mai iya raban gado irinsa a Bauchi, suna daga cikin wanda suka fi kowa iya raban gado, jiya rasuwar haka. Suka ce lokacin da aka ɗauke shi za a kai shi asibiti a jiyan ma ba abin da za a ci a gidansa. Ya rasu yau ɗin ana zama makoki, ba abin da za a ci. Wallahi a idona mudu 2 na garin masara. Sai wani ya lallabo ya ce malam kar ka yadda gwamnatin nan ka hau kanta ba, ka mata rugurugu, ka hau ka yi rugurugu, shi ya zo ya riƙe ka. Gwamnati tsakaninka da gwamnati, in ta yi ƙarya kar ka goyi bayanta, in ta yi ba daidai ba kar ka goyi bayanta, in ta yi abin da yake ba daidai ba, in da ka yi nasiha ka mata me nasiha, ka mata tsoron Allah. Amma wai ku ce kuna so ku raba jagororinku na mulki da addini, shugabanni ba su ba ƙungiya, ba a taɓa yin aka ba gwamnati. Ni ban taɓa sanin wannan a duniya ba. A yi gwamnati daban, malamai su ja gefe mene daban, ko kuma a ce shugabanni. Ni ba bar maganar malamai, malami daban, jagororin ƙungiyoyin addini kar su shiga gwamnati, kar a yi da su. To inda a fara a Najeriya sai a fara, sai mu gani. A yau fa idan shugaban ƙasar nan ya ce ƙungiyar ɗariƙa Izala kaza na ƙwace lasisin ku, sunan ku mene? Babu ƙungiya. Haka ne? Kuma kai talaka da kake ta magana, waye ne ba a masa a tara shi a bashi kuɗi a siyasance a Najeriya? Kai ma in naka izo, kai wanda ba ala rabban ba, lokacin ka na zuwa, shine ake kira sauran kwana 2 zaɓe, ana ba matarka zani, kai kuma ana baka omo. Ko ba shi ba ne? Su kuma alarammomi da ina su yanzu a ina? Abuja. Ai hawa hawa ne, ka yi haƙuri naka ne zo kai ma. Kuma duk mai neman takara da shugaban ƙasa da ɗayan na PDP da gwamnonin su ma duk kowa zai mai dai nasu. Sannan wai ni tambayan ma da nake da malamai na ƙungiyoyi da suka damu bawan Allah na suka marca, wai duk shekara da ake ba da kujerun aiki aji ma ƙungiyoyin addini, wace ƙungiya ne ba ta karɓa? Daga gwamnatin tarayyan ko ji'an, duk malaman da suke zuwa kashi 90 gwamnati take ba su. Wa taɓa ce wannan haramun ne? Aikin aji da ake bara bai fi kuɗin da araba Abuja yawa ba. Da Allah in za mu yi magana, bawan Allah nan ƙiyayya kar isa ku ji masa adalci. Kalman festival sai a ce a gyara idan kuskure ne, a bashi wani mai suna wanda ya ga bai masa ba addini ta kare ji, wanda ya ga kuma shi bai ga laifinta ba mene ya ji. Sannan kalma ma ko a cire ko kar a cire ba ta da matsalan komai addinanci.
Saboda wanda isan addini ba ana lura da lafazi ba ne, ana lura da me? Ma'ana ne. Al'itibaru bil ma'ani laysa mene bil alfaz. In ka ga dama ka ce za a je a yi fatin Qur'ani, sai mu ce me ake nufi da fatin Qur'ani? Abinda ka faɗa na explanation shi zai ba ma'anan a'a, ba fati wancan ake nufi ba, kaza ake nufi. Me a ciki? Yanzu na ce ni ɗan ɗariƙa ne, sai ka je ka ce mun ni na ce ɗan ɗariƙan Tijjaniya ko Kadiriya, sai ka ce malam, me kake nufi da ɗan ɗariƙa? Sai in ce ɗariƙan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ke na zo ɗan ɗariƙa be explanation ya nuna me nake nufi, amma lafazi mai lafazi. So da haka ni ina ganin ni wallahi har yanzu wannan abin ni ban ce wai ya alatta ko bai alatta ba, ya dace ko bai da, ni ban zo ga wannan abin ba. Amma dai kace na ce din da zagin da cin mutuncin, mafi yawancin wayanda suke ɗayan mutum biyu ne. In malamai ne da yawa, ban ce kowa ba, da yawa mafi yawancin su faɗan su da Balalau, Malam Balalau, wallahi shi ne ni na sani inda su aka ba da su. Wa'insu daga cikin su kuma su iya tunaninsu ne cewa wannan abin bidi'a ne, wannan abin ba su dan Allah suke, ko dai ƙarancin ilimi ko rashin bincike ko kuma iya abin da ilimin su ya nuna musu kenan. Kun gane? Wannan shine kawai da yan biyun in malamai ne. Su kuma sauran mutane wanda ba malamai ba, ba almajirai ba, ga magarin al'umma, su dama wannan yaran dan Bello ne, su yan social media ne. In dan Bello ya ce musu yamma, ya ce yamma jama, to wannan me zaka yi da su? Ya ka iya da su? Ba abin da ka iya. Su kuma shugabannin na faɗa muku suna tafiya da mutanen nan, wani yana idan duniya, wanda idan duniya Allah shi ya sani. Wanda yake mu'amala da shugabannin ƙasa da gwamnati a cikin jagoranmu na addini domin ya zamanto yana ba mu kariya, yana kawo mana wa'inci maslaha na addini, wannan gwargwadon niyyarsa Allah shi ya sani. Amma mu dai a zahiri muna da imani ko abin da muke musu kyakkyawan tsammani, wannan shine alaƙar su da gwamnati. Wannan kuma bare ana su dan dinga samun wani abu nasu na rayuwa ba, wanda aka Allah ya kaddara musu, ko ba su samu ba su da aka kawo dan bole ya samu. Kuma gwamnatin Najeriya da tsarin Najeriya, in an yi na alaramomi nan gaba za su kira na mawaka ma da su wasu kuɗin su. Can an jima za a kira na yan asharar lada a ba su, da a kira na mata ma a ba su. Na ce muku har a zo lokacin kuma na me talakawa ɗaiɗaiku, mudu ɗaya, mudu biyu, taliya, kowa da a masa. In ma kamfen ɗin ne shikenan, kowa da irin salon nashi. Amma wannan ya nuna cewa dole lokacin zaɓe ka zaɓi mutum? Ai ba dole ba ne, ra'ayi ne. So da haka don Allah mu ɗauki abin nan da sauƙi. Wanda ya gabe masa ba addinance ko iya ijtihadinsa ba daidai ba ne, kar ya ji. Wanda aka gayyace shi, in ya ga shi a tunaninsa wannan kawai aje ya yi addu'a ne ko a karanta shi a wurinsa, bai ga abin da ya aramta ba, ya je. In ka ce kamar maulidi, ta yana haɗu da maulidi? Maulidi ce aka yi ibada ne, an sa masa rana, dole ka je. In bai kai ba, baka da tsoron Allah. Ga rana tansisi, in ya zo dole sai ka yi. In ba aka ba, wanda ya ce ai kama da maulidi saboda ana kiransa da aje ai kaza, to ai wa'azin kaza ya fi kama da maulidi. So da shi yana da rana duk sati 2 ko wata sai an yi, kuma annabi bai ba shi ma. Amma ni ban ce yana kama da maulidi ba, ma'ana ina nufin in wani ya faɗa haka, to wancan ya fi gaba. Wannan kuma so ɗaya aka ce za a yi, kuma ba a ce baɗin baɗa da da'ami da a sake to mai shi na maulidi me kamance ce ne da su? In an ce to haɗuwan ƙungiyoyi, a ka ji wani rashin kunya na biyu. Abin da na faɗa a baya da aikin aji da duk abin da gwamnati ta a Najeriya ta taɓa ware malaman Ahlus Sunna da manta musu? Ku bani amsa. Duk malamanku da 'yan ɗariƙa, in dai harkan gwamnati ne, ba ruwanta da magana Ahlus Sunna. Kai ba haka ba, har da reverend tare muke cin abinci a Government House da azumi, a gama a ba mu hasabin mu mu tafi. Duka ba ƙaura ba, ba mu'azo ba, duk gwamnati ya ga suke a gefe da a ce malam wane ya buɗe da rawaninsa, can an jima a ce faso rufe. Sai na Balalau ne ya zama haramu. Mu je na biyu: wa idza da'aka fa ajibhu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ina fata an bance wannan. Shine ni iya abin da na sai. In na yi daidai, Allah ya ba mu lada. In na yi kuskure, Allah ya sa an gane, kuma in na gane zan gyara. Amma wannan shi ya fahimta na wallahi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.